أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kamar kowace rana ta Alhamis muna karatun littafi na Muwaɗɗa na Imam Malik, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a sabon babi, babu ma ja'a fi man ra'afa yawmul juma'a. Shine babi akan wanda ya zo da bayanin mutumin da ya yi haɓo ranar Juma'a. Wanda ya haɓo ranar Juma'a, ba ana nufin ranar Juma'a ba cikin sallah ba, a'a, ana nufin wanda ya haɓo ana sallah ta Juma'a ko kuma a masallacin Juma'a kafin sallah cikarta ko kuma lokacin farawarta ko abin da ya kama da haka. Don kada mutum ya ɗauki babin kama ana bayani ne akan mutumin da ya yi haɓo rana kawai ta Juma'a, da ranar Juma'a tana farawa daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana, kaga za a ci wannan ranar Juma'a ne. To amma dai Imam Malik na bayani akan mutumin da ya haɓo lokacin sallah ta Juma'a. To zai mana bayani akan wannan. Kada kowa ya manta, a baya Imam Malik ya riga mana bayani akan hukunci na haɓo a sallah. Duk mutumin da yake bibiyan wannan littafi na Muwaɗɗa na Imam Malik zai ga Imam Malik ya yi mana bayani akan haɓo, matsayinsa a lokacin da ɗan adam yake sallah, da kuma matsayinsa wajen warware alwala ko kuma ƙin warware alwala ɗin. Abinda Imam Malik ya tafi a kai shine wato haɓo baya warware alwala. Haɓo baya warware alwala. Ba kawai haɓo ba, duk wani jini wanda zai fito daga jikin ɗan adam, wato in dai ba ya fito ba ne daga cikin ahadin sabilai ba, to an yi ittifaki baya warware alwala, sai 'yan ƙananan maganganu waɗanda ba a rasa su a cikin babi na karatu na addini. To amma dai haɓo baya warware alwala. Imam Malik ya kawo mana hadisai. Akwai hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, kannan kuma akwai balaga da ya kawo daga wajen Abdullahi ibn Abbas shi kuma radiyallahu anhu ma, kannan kuma akwai bayani da ya zo mana da shi daga Salim ibn Abdullahi bin Umar, sannan kuma akwai asar da ya kawo daga Sa'id ibn Musayyib, da kuma hadisi da ya rawato daga Makhrama ibn Bukhair wanda ya rawato shi daga wajen shi Umar ibn Khattab, wanda Umar dan Khattab ya yi sallah jini na zuba a jikinsa, har yake cewa la hazza fil islam liman taraka sala, cewa babu rabo a cikin musulunci ga mutumin da ya bar yin sallah. Kan nan yake cewa wa sallah wa juruhuhu yas'abu daman, haka ya sallah ciwon na ta bubbugar da jini shi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. To shi kuma hadisi na Abdullahi bin Umar da kuma balagar da ya kawo, shi ma hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, gaba ɗaya suna mana nuni akan cewa Abdullahi bin Umar shi ma haɓo ya kama shi yana cikin sallah, kan nan kuma sai ya fita ya wanke wannan jinin, kan nan ya dawo ya yi gini akan sallarsa. To haka shi ma Abdullahi bin Abbas ya aikata, shi ma haɓo ya kama shi a cikin sallah, shi ma ya fita ya dawo ya gini akan sallarsa. Sa'id ibn Musayyib shi kuma da haɓan ya kama shi ya sa hannu ya matse haɓan nasa da abin da ya kama da haka, amma bai sake alwala ba. Akwai hadisan da suke ta bayani cikin ruwaya ta Maliku din wanda za a ce da kai wane yayi alwala. To amma wannan alwalar ba ana nufin cewar wato alwala ce yayi ta sallah ba, a'a, kamar da malamai suka ce alwala ce ta wanki bi ma'ana, domin ita alwudu'u in ta zo a lugga ba tana nufin wannan wudu'i na istilahi ba, tana nufin wato ainihin wanke mai hannuwa ko kuma wanke fuska ko kuma wanke wani ɓangare na jiki, to shi ma ana kiran suna alwudu. Ina fata an fahimta. To shi yasa wasu malaman suke cewa idan ana bayani akan alwudu, sai dai in ana so a jingina shi ga sallah sai a ce alwudu'u lis salati. Ka san wannan alwudu'u ce, alwala ce irin ta sallah, to wannan baya ɗaukar wata ma'ana gaira. Amma idan ya zo wudu'i mutlaqan, to ya danganta ga ina aka yi amfani da ita, za ta iya ɗaukar waɗannan ma'anonin da muka ambata a nan baya. Ina fata an fahimta. To shi Imam Malik akan hadisai na akan bayani na haɓo a cikin sallah ko kuma haɓo matsayinsa na mai karya alwala da sauransu, za ku ga sai dai kawai asar da ya kawo kamar da muke mana bayani na Abdullahi bin Umar, na Abdullahi ibn Abbas wanda balaga ce, na Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, kan nan daga Sa'id ibn Musayyib, da kuma bayani da na kawo na Abu Huraira yanzu na shi Umar ibn Khattab kai ruwaya ta Salama ibn Bukair daga wajen Umar dan Khattab.
Wa'annan gabaki ɗaya idan muka duba za mu tara babu wani hadisi marfu'i daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya mana bayani na haɓu wanda Imam Malik ya kawo. Ba wai babu ba hadisin kwata-kwata, akwai hadisi wanda ina jin Ibn Majah ya rawaito shi, kan da Imamu Daru Kuɗni ya rawaito daga wajen Aisha radiyallahu anha, wanda ita Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun aw madhyun falyansarif falyatawadda thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Ina fata an fahimta. To yake cewa duk mutumin da wato yake cikin sallah kuma sai amai ya same shi ko kuma sai haɓo ya kama shi a lokacin da yake sallah, to ko kuma ya samu magwas ko kuma abin da ya kama da mazi ya same shi, ya ce to ya fita ya bar sallarsa, kan nan faliyata wadda ya yi alwala. Kaga wannan alwala ba alwala ta mai sallah ba, bi ma'ana ya wanki wannan wato jinin da ya same shi ko kuma aman ko sauransu, sun maliyabni ala salati, kan ne ya dawo ya gini akan sallarsa. Ya ce wa huwa fi zalika la yatakallam. To shi a cikin wannan yanayin ba zai magana ba. To wannan shine hadisi da muke da shi mu ce kusan marfu'i wanda aka rawato akan wannan matsalar, sai dai malamai sun yi ittifaqi hadisi ne da'ifi. Ina fata an fahimta. To shi sa Imam Malik ma bai kawo shi ba a cikin hadisai waɗanda suka yi bayani akan hukunci na haɓu a cikin sallah. To amma idan ka kalli hadisin za ka ga sarihi ne karara wanda ya nuna haɓo baya karya mai alwala idan aka yi shi. Ina fata an fahimta. To amma kuma hadisi ne da ifi kamar yadda malamai suke magana, domin a ciki ruwaya ce ta shi wato Ismail ibn Ayyash Ash-Shami wanda ya rawato daga wajen Abdulmalik ibn Jurayj. An gane me nake nufi? Shi kuma ruwayar Ibn Ayyash daga Ibn Jurayj ba za a karɓe ta ba, saboda Ibn Jurayj mutumin Hijaz ne. To shi kuma ruwayoyinsa gabaki ɗaya da ya rawato daga wajen mutanen Hijaz ba a karɓa, sai ruwayarsa daga wajen mutanen Sham. Idan masu karatun hadisi suke tuna gurin za su iya fahimta cewa ka duba wato addu'a na Uƙaili ya shimfiɗa bayanai sosai akan shi wato Ibn Ayyash Ash-Shami ko Alhimsi, ina fata an fahimta, na dalilin da ya sa ba a karɓo ruwayoyinsa da ya rawato daga wajen mutanen Hijaz. Duk da wasu malamai mutlaƙan suna jifa da ruwayarsa gabaki ɗaya. An gane me nake nufi? Amma dai magana da tafi adalci a kai kawai shine an fahimci dukkanin isnadin da ya kwaranyo wanda ya ruwaito daga wajen mutanen Hijaz ba mutanen ɓangaren Sham ba, to sai ka samu akwai iddirabi a ciki, kuma sai ka samu akwai kurakurai. To daga cikin irin kurakuran za ka zo ka tarar hadisi wanda yake mauqufi ne sai ya rafa insa, hadisi da yake mursali ne shi kuma sai ya sada shi. Kamar wannan shi ma na daga ciki. Wannan an rawato shi ai, ina fata an fahimta, an rawato shi mursalan, kan na akwai wanda suka zo suka yi wasalinsa. Wanda suka rawato shi mursalan, misali akwai wani muna kira suna Suleiman ibn Arqam, yana cikin wannan irin ruwayar. Shi kuma Suleiman ibn Arqam mawdu'il hadis ne, imana mutum ne wanda aka san shi da wada'il hadis, ya zo ya kirkiri hadisi ya ce wannan shi ne. To kuma kaga wannan daga cikin abubuwa wanda yake da muni wurin mai ruwaya, idan aka samu yana iya kirkirar hadisi ya faɗa ko kuma ya zabtara ƙarya ko abin da ya kama da haka, to sai an yi jifa da hadisi. Da haka ala hayya halin hadisin nan na Imamu Daru Kuɗni wanda kuma Ibn Majah ya rawaito, hadisi ne wanda yake da ifi, malaman hadisi ba sa aiki da shi. To shi Imam Malik a nan gurin kun ga ai bai kawo mana hadisin ba, an gane, sai ya dogara akan maganganu na su Abdullahi ibn Abbas da kuma shi Abdullahi Ibn Umar da kuma Salim ibn Abdullahi Ibn Umar wanda yake shi ba sahabi ba ne, da kuma Sa'id ibn Musayyib, kan nan kuma da kuma fi'ili na Umar dan Khaddabi wanda yake mana nuni cewar jini dan ya fito daga kowane ɓangare na jikin mutum, to wannan baya yi wa alwalan mutum mai illa. To amma kada ku manta Imam Malik yana mana bayani ne a nan akan idan aka yi haɓan kuma ana sallar Juma'a. Wancan bayanin da aka yi a baya ana bayani ne idan mutum ya haɓo a cikin sallah, to kuma ba a ƙayyade ta Juma'a ko wata ba. To amma nan gurin idan mutum ya yi haɓo yana sallar mai Juma'a. To amma kada kowa ya manta da fatawar Imam Malik akan sallar Juma'a. Bari mu ɗauko maganganun Imam Malik. Ƙala Malikun, an buɗe gurin ko?
Shafi na 57 daidai kan nan yake cewa ƙala Maluk, yake cewa marar afa yawmul juma'a, duk mutumin da ya yi haɓo ranar Juma'a, wal Imamu ya huɗubu, liman yana huɗuba, fakharaja, sai ya fita, falam yarji, amma bai dawo ba, hatta faragal Imamu min salatihi, sai da liman ya idar da sallarsa, fa innahu yusalli arba'a. Yace wannan zai yi sallah raka'a huɗu ne, domin bai samu me sallar Juma'a ba. Ko riga kun san a ra'ayi na Imam Malik, Imam Malik kana samun sallar Juma'a ne a wurinsa idan ka samu raka'a ɗaya cikakkiya. To kuma sai ya tafi a can wancan hadisin, man adraka raka'atan min salati faqad me adraka salat. To sai ɗauki akan umumin wannan hadisi cewa wanda ya riske raka'a ɗaya a sallah, to ya riske sallah. To shi yasa shi kuma Imam Malik ya tafi akan cewa mutumin da ya riske raka'a guda cikakkiya ta sallah ta me ta Juma'a, to yanzu shi wannan ya riski me sallar Juma'a. To amma idan baka riski raka'a cikakkiya ba, kamar bayanin da muka yi da ku a baya, bai riski raka'a cikakkiya ta sallar Juma'a ba, to baka samu wannan sallar ta me ta Juma'a ba, sai dai sa kai sallah me raka'a huɗu kenan, azhar ta kama ka. Na kuma kawo mana zantuttuka kamar na su Ibnu Qudama, wanda su kamar misali su a mazhabin Ahmad bin Hanbal ya danganta ga wani lokaci kai sallar, dan kada ka zo ka ce a tunda baka samu sallar Juma'a raka'a ko ɗaya, bari kai sallar raka'a huɗu. Za ka iya sallar raka'a biyu a matsayin nafila. Ina fata an fahimta, musamman ga wanda suke kallo kamar su mazhabi na Ahmad dan Hanbal, wanda suna kallon za ka iya sallar Juma'a din kafin zawali. To kaga sallar Juma'a ta halatta kafin zawali, amma azhar ba ta halatta kafin me zawali ba. To haka idan aka yi sallar Juma'a ga zama kafin zawali, to kaga a nan gurin shi kuma mutumin da ya zo sai kuma ya riski liman a raka'a ta ƙarshe, ina fata an fahimta, sai ya riski liman a raka'a ta me ta ƙarshe, wanda bai same ta har bai samu ruku'unta ba, ta inda ita ake riskar sallah. To kaga wannan sai suka ce zai yi raka'a biyu amma nafilatan, a matsayin nafila, kan nan ba'da zawali sai ya sallah mai raka'a huɗu a matsayin sallah ta azhar. Ina fata an fahimta. To kaga wannan shi kuma matsayin kenan. To wannan kuma dole na kawo shi ne saboda dole a lokacin da kake duba wannan maganganun sai ka sa ta a ciki, saboda sai ka fahimci wani lokaci ake sallah. Duk da shi ba Maliku bai tafi akan za ka yi sallah kabalar mai zawali ba, za ka yi sallah ne ba da zawali, kamar inda shine mu'uzam na su malamai da kuma sahabbai suke yin sallah, duk da cewar an samu hadisai da dalilai da suka nuna kamar an yi salloli kafin wa'ancan lokacin, da kuma wasu fahimta waɗanda mun riga mun yi bayanansa a nan gurin. Ina fata an fahimta. To amma dai ala ayyi halin mu dawo kan maganar mu. Shi na Maliku ke cewa idan mutum ranar Juma'a yayi liman na huɗu ba, to kun ga kenan liman yana mai huɗu ba. Shi Imam Malik baya ganin huɗu ba tana sa ka riski me sallah. Ina fata an fahimta. Shi yana kallon huɗu ba ba ta sa ka riski sallah. Da haka shi yasa shi Imam Malik a wurinsa huɗu ba ba sharaɗin riskar sallar Juma'a ba. An gane me nake nufi? Ba sharaɗi ba ne riskar me Juma'a ba. Amma akwai malaman da suke kallon kuma huɗu ba sharaɗi na riskar me Juma'a, kenan dole sai ka samu wasu rako'o'i a sallar, sai ka samu mai wani ɓangare na huɗu ba kafin a ce sallar Juma'a ka tami ta tabbata. Kenan baka samu ba shikenan. Na kawo muku bayani, akwai bayani, akwai su misali kamar su Ada'i, wanda su ma ra'ayinsu ne, akwai su Mujahid, akwai su Makhul Shami, wa'anda wa'annan ra'ayinsu shine idan mutum bai samu huɗu ba, suka ce wajaba alaihi an yusalli arba'an. Wannan abin da yake wajibi akan sai ya sallaci raka'a nawa? Hudu. Kun gane me nake nufi? Sai ya salla raka'a huɗu. Kuma na ce da ku fata wannan ta bani sha'awa. An gane? Kuma har gobe tana bani me sha'awa sosai, na cewa duk mutum da bai samu huɗu ba sai ya raka'a nawa? Huɗu. Hujja shine an samu tabi'ai sun faɗa, kuma na tabbatar su fi mu alheri. An gane me nake nufi? Wanda kuma fi ka alheri ya faɗi magana, ai abin da ya kamata kai sai ka kawo bakin ka me kai shuru, saboda fatawar ta bani sha'awa. An gane? To amma kuma shi ma ra'ayi na Imam Malik ibn Anas, wato ra'ayi na Imam Malik ibn Anas shine kana raskar Juma'a ne in ka samu raka'a cikakkiya nata.
Amma bai fara ta daga sallar daga mai huɗu ba. To shi yasa a wannan fatuwar ta Imam Malik sai ke cewa idan liman na huɗu ba, kaga kenan huɗubar kenan ana cikin yinta, riskar huɗubar ba ya nuna ka riski mai juma'a ba kenan. To kuma sai haɓo ya kama ka, to kuma sai ka fita daga sallah, baka dawo ba sai da liman ya idar da me sallah, kai huɗu ba, kai juma'a ta kubce maka. Abin da yake kanka sai kai sallar me azhar. Ana tare da ni? Ya ce to wannan mutumin sai ya sallah ta azhar, ita ce take kansa. Fa innahu yusalli arba'a, sai ya sallah ta azhar, bai samu juma'a ba. Qala Maliku, Maliku ya ci gaba da ke cewa fil ladhi yarka'u raka'atan ma'al Imam yawm al-juma'a, wannan kuma yayi raka'a guda ɗaya cikakkiya tare da liman ranar juma'a. Kenan ya samu raka'a ɗaya, ko ya samu huɗu ba ko bai samu huɗu ba. Ina fata an fahimta. Ko ya samu huɗu ba ko bai samu huɗu ba, ya yi sallah raka'a guda tare da Imam. Summa me yar'ufu, kan nan kuma sai haɓo ya kama shi, ya fara fa ya kuruju, sai ya fita daga cikin masallaci, fa ya ati, ya dawo, wa qad sallal imamun raka'ataini kilataihima ko kilaihima, sai kuma gashi lokacin liman ya riga ya sallah raka'a bi guda biyun din gaba ɗaya. Yanzu me zai yi? Ya ce a'a, wannan annahu menene yabni me bi raka'atin ukhra, zai yi gini da raka'a ɗaya kuma ta daban. Amma fa akwai wasu sharaɗa zan muku bayani a Malikiya. Ka gani, malam me ya takallama, muddin bai yi magana ba. Daga cikin sharaɗan na farko shine ya kasance ya cika ta a cikin jami'i. Domin abin da yake ra'ayi wajen su Imam Malik shine sharaɗin samun juma'a ne sai ka sallace ta a cikin masallaci. Ana tare da ni? Barin mana bayani cikin hankali maybe a dawo. Mutum ne ana sallah ta juma'a, to kuma sai liman ya yi raka'a guda. Da liman ya raka'a guda, to kuma an miƙe a raka'a ta biyu sai ga haɓo. To wannan haɓo da ya kama shi sai ya fita. Domin na farko kada jinin ya dinka fallatsa don jinin ya yawa. Amma kada kumanta ko Imam Malik ya nuna idan haɓan ya zama ɗan ƙanƙani ne sai ka yi abin da Salim ibn Abdullahi da kuma Sa'id ibn Musayyib suka aikata, shine ka ɗan sa hannunka kame ka ɗan matse shi. In kuma kana da ɗan wani abu da za ka sa ka toshe a gurin. Amma idan jinin ya zama ya fi haka me yawa, to shine kuma ita a shari'a an baka dama ka fita a Malikiya. To kuma sai ka fita daga cikin masallaci. Ina fata an fahimta. To idan ka fita daga cikin masallaci, an yi raka'a guda, sai ka fita daga cikin masallaci ka fita can waje. To da ka fita can waje, kafin ka dawo liman ya sallame. Ina fata an fahimta. Kafin ka dawo liman ya sallame. To Imam Malik ya ce idan ka dawo raka'a ɗaya kawai za ka yi. Ana tare da ni? Sai ka sallar raka'a nawa? Ɗaya. Sallar juma'a ka tame ta cika. Yanzu kai ba azahar bace a kanka. Sai da ce da ku shi ma bayan wannan akwai sharaɗai. Na farko ya kasance inda ka tafi, number one, ya zama inda ka tafi baka wuce ainihin gwargwadon inda za ka samu biyan buƙatar ka ba. Misali, lokacin da kake tafiya sai ga ruwa a nan gurin da kuma inda za ka yi gyara, sai ka ƙi, sai ka tafi can inda ka wuce ga buƙatar ka a kusa, amma sai ka wuce. To a Malikiya idan kai haka yanzu ka rabu da sallah. Sai dai idan ka dawo ka ƙara samun lima a raka'a ta me ta ƙarshe, sai ka yi isti'inafin sallah, sai ka fara sabuwa. To na farko kenan ya zama baka wuce gona da me da iri ba, na farko. Na biyu kuma ya kasance cewar ita sallar ka gina ta ne a cikin jami'in. Idan bayan ka fita daga cikin masallacin ka yi nisa, nan ne ka samu ruwa inda za ka zo ka gyara jikinka kafin ka dawo. To kuma sai ka tarar liman ya idar da me sallah, baya dacewa a gurinka ka ce za ka kawo raka'a mai ɗaya a wannan gurin da kake, domin ba jami'i ba ne. Abin da yake a Malikiya, ita sallah ta juma'a tana halatta ne fil jami'i.
Bi ma'ana sai ka dawo cikin me masallacin, anan zaka gina ɗaya raka'ar. Da haka idan kai ɗaya raka'ar a can, ina fata an fahimta, to kai fa baka samu me juma'a ba, sai dai ka dawo kai sallah raka'a nawa? Hudu, dan yanzu azhar kake. Ana tare da ni? To wannan kenan, mutum ya duba wayannan me wato sharaɗai wanda Imam Malik ke kafawa. To a nan gurin kuma ya ce mutum ba zai magana ba. Amma wajen istidbari na alƙibla, Imam Malik ya yi rangwame. Idan aka samu binnan ta inda ba yanda za ka iya istidbarin ƙibla, dan ba za ka rinka juyowa me da baya da baya ba. Idan ya kasance babu gurin, babu laifi kai istidbarin ƙibla. Istidbarin ƙibla a ɗabi'atan ga shari'a ba ta rusa mutum mai sallarsa. Duk da an samu Abubakar ibn Abi Quhafa ana cikin sallah yayi waiwaye ya juya alƙibla baya. Ina fata an fahimta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yake gana da wasu mutane, aka ɗauki lokaci, to kuma sai Bila ya zo ya samu Abubakar ibn Abi Quhafa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Ya ce da Abubakar ibn Abi Quhafa yake cewa da shi, wato kai wa mutane sallah, ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kange shi a gurin, akwai wata matsaloli. Sai ce a an ka ce ni in yi zan, in kai ka ce in yi, ce to eh kai din. Sai yi. To ana cikin sallah mutane suka rinka tafi ai, shi kuma Abubakar baya iltifati. Dan ana cikin sallah sai ga manzon Allah ya shigo masallaci. To kuma mutane suka rinka tafi raf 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 raf. Abubakar da ya ga tafin yayi wa sai ya juya. To juya wanda ya da Abubakar ibn Abi Quhafa sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ta manzon Allah ya masa nuni ya ce ya dan ci gaba. Shi kuma kawai sai ya daga hannunsa sama sai wa Allah godiya, sai ya koma baya, sai manzon Allah ya shige gaba. Ina ganin akan wannan na faɗa muku a hawal da zai sa mamu su riga liman yin me kabbara harama. Daga wannan tana ciki. Ina fata an fahimta. To kaga sallallahu alaihi wasallam daga baya ya taho, mamu kuma sun riga sun tada me kabbar harama har sun fara sallah, amma da liman din na asali ya zo sai aka juye aka bashi guri, shi kuma ya tada kabbara harama bayan mamu me sai riga shi tayarwa, kuma aka ci gaba da sallah, kuma sallah ta yi. Ina fata an fahimta. To kaga a wannan gurin mamu sun riga liman tare sallah. Amma dai abin da nake so kawai faɗa muku shine Abubakar ya me ya waiwa ya juya baya, ba a nuna masa wannan juyawar da ya baya wato sallarsa ta me ta warware ba. To shi yasa masu malamai suke kallon istidbari na kibla wato baya karya mutane alwala. Duk da ya zo a cikin hadisi manzala kariya lahazu fi salati yaminan wa shimalan, amma wala yalwi unuqahu khalfa zahrihi. Manzala na yin lahazu, yana yin wato kibce a cikin sallah hagu da dama, amma kansa baya juya ya kalli baya. Ai baya buƙatar wannan, dan manzala ke cewa tsaye da sahu, yace yana kallon mutane ta me ta bayansa. Manzala baya buƙatar ya waiwaya ma kwata kwata. Duk da kuma mun samu hadisi daga Sahal ibn Hanzaliya wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda yake cewa an tsaye da sallah manzo Allah yana iltifati ila shi'ibi, yana kallon irin valley ɗin nan, domin wa kana arsala Harisa ila shi'ibi harusuhu, ya aika da wani mai gadi shi'ibin yana gadinsa. Mu dawo kan maganganunmu da muke yi na shi wato magana ta Imam Malik na wannan mutumin da ya samu raka'a ɗaya ya dawo cikin masallaci zai yi gini a kai. Amma idan ya yi sallah a wajen masallaci bai shigo masallaci ba, wasu malaman suna kallon bai ishe shi ba. Duk da an samu wasu ɗaiɗaikun malamai da suke kallon wannan mata ishe shi, wanda suke kallon ba sharaɗi ba ne sallar juma'a sai ka shigo cikin jami'i ka yi ta. Amma shi wajen Imam Malik sai ka shigo cikin jami'i, sai ka zo masallacin ciki. Amma idan ka fita can wajen masallacin kai kaɗai kai sallah, to suna kallon sallah ba ta yi ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. To qala Malikun, Maliku yake cewa laysa alamar ra'afa aw asabahu amrun la budda lahu min al-khuruj ay yasta'zina. Wato babu akan duk mutumin da ya me ake kira yayi haɓu ko kuma wani al'amari ya shafe shi wanda ba makawa sai ya fita. Ina fata an fahimta. Da yanzu akan iya samu wannan ce ba dole bane a gare shi ya nemi me izini na imami yawmul juma'a, ranar juma'a. Ina fata an fahimta. Wato ba dole bane a kansa sai ya nemi izinin liman ranar juma'a. Amma fa kada kowa ya manta, Muhammad ibn Sirin yana faɗa mana wata magana, yana cewa abin da yake zamani a baya Duk mutumin da zai fita daga masallaci, zai fita daga me? Masallaci ko kuma wani taro na musulmi, sai ya nemi izinin liman kafin ya fita. Haka abin yake a zamanin sahabbai, kuma haka abin ya gangaro har sai da aka zo lokacin Zayyad yana gwamna. Lokacin da aka zo lokacin Zayyadu, sai wannan abin ya yawaita. To shi kuma Zayyadu sai yake cewa to daga nan duk mutumin da zai fita, kawai in zai toshe hancinsa, wannan ya ishan masa akan neman izini. Ana tare da ni? To kenan wani abu ne wanda yake ma'arufi a wannan zamanin nasu da ba a fita daga masallaci sai an nemi izinin wa? Liman. Shine izinin shugaba. Ya zo a cikin ayatul Qur'ani: wa idza kanu ma'ahu fi amrin jami'in lam yadhhabu hatta me yasta'zinuhu. In suna tare da manzala cikin wani al'amari da ya hada su, ko wani al'amari ne, to ba su tafiya har sai sun nemi izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan sai an nemi izinin manzan Allah. Ina fata an fahimta. Ba a zuwa kawai dan an tashi kana da wata buƙata ka ce a sai an jima za ka fita. A sai ka nemi izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nemi izini sai ka fita. Kuma ya kasance wannan shine abin da yake ma'arufi a zamanin su. Shi yasa Ibnu Sirin yake cewa Allah haka ake aikatawa. To amma shi abin da Imam Maliku yake gani cewar wala ala lokacin su abin ya ƙara yawaita fiye da lokacin Zayyat din. Domin shi abin da shi Imam Malik ke faɗa ke cewa masallaci yayi girma. Yanzu ta yiwu ma ina ma za ka ga liman ɗin. Wani masallacin saboda girmansa ba ma ka iya ganin ina liman ɗin yake. Ya ce to masallatai sun girmama a wannan zamanin, balle kuma zamanin da muke ciki mai yanzu, masallacin sun girmama, jama'a sun yi yawa. To yana kallon wanda wani abu ya same shi a cikin masallaci zai iya fita ba tare da ya nemi izinin wa? Liman ba. Kenan duk abin da yake faɗa kenan, wasu suna kallo idan haɓan ya kama ka baka fita sai ka nuna alamar ga abin da ke damun ka ga liman. Shi yasa shi Zayya da ke cewa sai ka toshe mi hancinka. Wannan toshe hancin naka ya nuna cewa lalle ka nemi izini kuma amma. Wato shugabanci na da matuƙar mahimmanci, musamman in ka kalli yadda zaman wannan zamani yake tsakani da Allah. Za ku zo ka tara ko cikin sallah da kuke ta kallo, ba kawai za ka zo kai abin da ka dama ba ne. A wani abu ne ake na shugabanci. Dan ya ishe ku misali da muka kawo yanzu, a ce an fara sallah kuma liman ya zo, wanda ya sallah ya juya baya, ya koma baya, ya bar liman ya zo daga baya ci gaba da sallah. Ina fata an fahimta. Kuma na faɗa muku cewa Ibn Hazm al-Andalusi cikin Muhalla ɗansa yana bayani akan cewar idan ma ya kasance liman ana sallah, liman na da damar in alwalarsa ta karye istikhlafin wanda bai ma zo sallan ba. Kawai wani mutum ya zo wucewa yanzu ya zo, ko kuma kuna ciki, sai ya ga shi ya fi dacewa gare shi, yana dama ya ce kai bismillah. Ya ce sai ya zo ya kabbara harama. In ya kabbara harama kaga ko raga shi, amma kuma dole ku bi shi, shi kuma shi ne liman, amma ko riga shi kabbara har ba maki ma ko riba da raka'a ɗaya. Saboda kuma a lokacin duk da haka za a yi wa limami din a shi biyayya. Imam Malik ke cewa a irin wannan yanayi babu laifi ga mutum wanda wani abu ya same shi a cikin sallah wanda ba makawa sai ya fita. Abubuwa suna da yawa da za su iya sa mutum fita daga cikin sallah. Alwala za ta iya karyewa, ina fata an fahimta, dan adam zai fito daga cikin sallarsa, an gane? Kannan kuma haɓo zai iya kama mutum, dan adam zai iya fitowa, za a iya suka mutum jini ya yawa ya ce bari ya fito don ya gyara sallarsa, zai fito. Ko kuma wani abu wanda yake labudda minhu ba makawa, wanda al'umma sun gamsu ya kamata ya fita, to babu matsala ya fita. Ya ce ba dole ba ne, in ji Imam Malik, a nemi izini. Wannan shine ƙarshen maganganu na Imam Malik wanda ya faɗa akan babi na me na haɓo a cikin sallah. Ala ayi halin da ya kamata na muku bayani, haɓo baya karya mi alwala, ko mun yawansa ko mun kankantarsa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Anan za mu dakatan, akwai tambayoyi sai a yi, idan babu kuma shikenan sai mu yi addu'a, saboda muna da minti 15 na tambaya. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban ji ba. Idan aka shugabantar da wani.
Eh, zai yi sallarsa shi, ko kuma in kun zo gabar da za ku zauna sai ku zauna. Haka za ku yi ta sallar har a kai gabar da ku za ku idar da sallah, shi kuma bai idar ba, sai ku zauna ku jira shi sai ya miƙe ya yi sallarsa ya dawo ya zauna. Don baya halatta sallar ka ta cika kai kuma ka miƙe, sai dai idan liman ya baka mai alama izina. Baya halatta wani bugiran ma da ya kamata a zauna ka ƙi zama, kamar shi Mugira bin Shu'uba, zaka ga ai an zo bugiran zama a cikin sallarsa sai ya miƙe, mutane suka yi masa kabbara, suka masa tasbihi, shi ma ya masa tasbihi, suka ce subhanallahi, shi ma Mugira ce subhanallahi. Sai suka fahimta kuma sai kowa ya bi shi. Da aka idar da sallar kuma sai ya aikata abin da ya kamata ya aikata na sujudu tarafkanu. Da aka babu laifi a irin wannan aka tashi za ku bi shi ne shi ya nashi. Abin da za mu iya fahimta shine sallah ta tsoro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Akwai sallar tsoro da manzon Allah ya yi, mun samu sallallahu alaihi wasallama raka'arsa ta cika, amma kuma su sai suka miƙe. Kan nan waɗanda raka'arsa ta cika ba su tsaya kuma sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To da haka idan aka samu wani bako wanda ba tare da shi aka fara sallah ba aka shugabantar da shi, to za ku bi shi ne ya sallarsa. In ta cika shi sallar tashi, to lokacin zai sallame, ku kuma ba ku isa ku sallame ba sai ya sallame, amma ba za ku bi shi akan ƙari ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wa alaikum assalam.
Makalla mutum ne matafiyi sai ya tadda wannan sallar juma'a sai ya bi kuma.
Ya me?
Ya samu ana sallar juma'a amma an riga kuma an ɗago daga ruku'u na biyu ɗin, ya samu sujudu, kaga ai bai samu. Inda dama shi a kan ƙasar yake, ya za a?
Akan me?
Matafiyi ne dama shi. Ya tarar da wannan sallar juma'a.
Na'am, sai ya samu me?
Ya samu sujudu kawai na ƙarshe bai samu.
Ai mun riga mun faɗa muku a ra'ayi na Abu Hanifa, wanda mun kawo muku shi a nan. Ra'ayi na Abu Hanifa, fatawarsa shine ko da ka samu suna tahiyar mi ƙarshe, kai kabbara harama sai suka mi aka sallame, in dai ka yi kabbara harama ba a sallame ba lokacin, to ka samu sallar mi juma'a. Da haka shi a fatawarsa, shi Imam Abu Hanifa, shine me za ku zo da shi? Sai ka zo da raka'a biyu kowace da Fatiha da sura a bayyane, zan ka samu sallar juma'a. An gane? Shi ma ya istidlali da umumi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallu ma adraktum wa qadu me ma sabaqakum. Kuma suka yi istidlali da wannan, suka ce shine dalili. To amma ka zo ne a Malikiya da kuma mafiya akasarin mazahib da muka sani, wanda shine muke karatu yanzu. Kun san na fi karkata da fatoyi na Imam Malik tun da muna karatun Muwadda ne. Ina fata ina so mu fahimce ta a Malikiyar. In ya so daga baya in kun yi karatuttukan ku wanda kuka gano wasu abubuwa, to wannan matsalar ku ce, Allah ya ba ku lada a ciki. Ina fata an fahimta. Amma a Malikiya dama ai matafi babu ba wajibi ba ne ya sallar me juma'a. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya ranar juma'a, amma ya yi kasarin azahar da sahabbansa. To idan matafiyi ya zo ya samu sallar juma'a, ya samu rako'o'i na me, ya riga an ɗago daga ruku, to kaga bai samu raka'a me ko ɗaya a cikinta ba. Kaga a Malikiya me ta ce kansa? Azahar ne. Idan matafiyi ne shi kuma azahar ɗinsa zai yi ƙasar ne, raka'a nawa ce kenan a kansa? Raka'a biyu. Sai ya raka'a biyu shi ya yi azahar ɗinsa. Amma mazaunin gida kuma zai raka'a nawa? Hudu, a matsayin yayi me azahar ɗinsa. Wato bari in ga muku guda guda. Kun san abin da zai bani sha'awa shine ku duba zafi na Ibn Hazm. Amma Ibn Hazm kansa ya tafi in baka samu juma'a ba azahar zaka, saboda mafiya akasarin sahabbai a haka suka tafi. Mafiya akasarin sahabbai sun tafi aka in baka samu sallar juma'a ba to za ka yi sallar me? Azahar. Ya ce haka mata azahar suke yi a cikin gidajensu, ba suna sallar me? Juma'a ba. An gane? To da haka sai kai sallar ka raka'a biyu tun da kai matafiyi ne.
Akar makalla, niyyar sallar juma'a ya fi Shi da ya zo mata.
Wani? Eh, to ai na yi muku wannan bayanin a satin da ya gabata. Ina fata an fahimta. Ya shiga gurin da niyyar sallar me? Juma'a ne. Amma sai suke kallon cewar tun da lokaci ne na me? Na azhar, in aka rasa sallar juma'a azhar ta me? Ta shiga. An gane? Wallahu a'lam.
Ƙarin bayani ke su kaɗan ƙare, saboda wasu sun ɗan a tunani na kamar su ba su fahimci faɗar ka cewar fatawar sahabbai ta tabi'ai ba ta burge ka ba.
Ta bani sha'awa na ce.
Saboda ta baka sha'awa. Saboda sai ga to in kai musulmi ne ahlus sunna cikakke, to ta yaya za ka raba addini ba ta hannun tabi'ai ba?
In akwai kuma Akwai fatawoyi saɓanin tasu.
Ta yaya za ka ce abin bai burge ka ba?
Ai ba ina nufin dukkaninsu ba, ai na ware wasu ɓangare ne guda huɗu suka ba da wata fatawa na ce ta bani mai sha'awa. Kuma akwai wasu fatawoyin saɓanin mai tasu ita tafi yawa. To da haka abin da nake faɗa a nan gurin shine ba ana nufin wai sun yi ijma'i a kanta. Da a ce gaba ɗaya sahabbai sun haɗu a kanta ya zama ijma'i ko sukuti. Ina fata an fahimta. In ma mutum guda ɗaya ne ya magana, sauran ba su ce komai ba, sai mu ce ijma'i ne sukuti, ko kuma ijma'i ne na haƙiƙi da aka samu, wani ya faɗa, wani ya faɗa, sai mu ce an yi ijma'i. Amma wannan akwai maganganu na fatoyi daban-daban, wayannan sun faɗi nasu, wayannan su ma sun faɗi me nasu. To wayancan da suka faɗa sai na ce fatawarsa ta bani me sha'awa. Shine nake faɗa saboda al'ummarmu ba ta ɗauki sauraron huɗu ba akan komai ba. Idan mutum ya kalli al'ummarmu a wannan zamanin, ba ta ɗauki sauraron huɗu ba akan komai ba. Mafiya akasari ana kirdadon lokacin da liman zai tada mai sallar juma'a ne sai a fara ma gudu ana tafiya. Kuma na riga na sani ko malamanmu da suka shuɗe a baya, Allah musu albarka, shi yasa sai suka ce ita kanta sallar juma'a da kuke ta kallo, in ka tafi a guje, suka ce alwalaka ta kare. An gane? Da haka mutum zai je cikin sallah cikin nutsuwa, abin da ya riska ya sallata, abin da ya ƙwace mata kuma sai me? Yawwa, idza nudiya li salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai. To kaga wannan fas'au ila dhikrillahi, ai in kun duba a qira'a akwai tafsiri na Abd ibn Humaid ya kawo maganganu na sa Abdullahi bin Mas'ud da kuma Umar bin Khattab, yake cewa ai ba ma fas'au ba ne, yace famdu ne. Yace da fas'au ce, yace la sa'aitu hatta yasqita ridai. Yace to na shi Umar na karanta da famdu ila me zikirin lahi, kuma kaga duk da cewa a babi na tafsiri ai famdu ne, saboda wancan fala ta atuha tasauna wa atuha tamshu. To sai aka fassara muku ma'anar sa'ayi anan, duk da ka san sa'ayi na da abubuwa sosai ko da fassarori da dama, yana iya zama na gaggawa, an gane me nake nufi, yana kuma iya zama na aiki da sauransu, da kuma wasu abubuwan da malaman larabci za su yi bayani ba mu ba. Wallahu a'lam. Babu wani mai tambayar? Sanarwa. To bismillah.
Muhadara.
Muhadara a ina?
Kabusa Estate. Garden Estate.
Kada ka fi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar, Malam zai gabatar da muhadara a wani masallacin Juma'a da ke Kabusa Garden Estate. Insha Allah bayan sallar magariba zuwa isha'i ranar Asabar. Insha Allah. Cikin estate din ne masallacin, shine kwara ɗaya, shine na Juma'a, shine na khamsu salawat. Kabusa Garden Estate. Garden Estate a Lokogoma ne. Kabusa Garden Estate, insha Allah bayan sallar magariba ranar Asabar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
In ba tambaya shi kenan. To Alhaji.
Ba kan sallah, ba kan juma'a bane.
Bismillah.
Tunda haɓo baya warware alwala.
E, baya warwarewa.
To azumi fa?
Haɓo baya warware azumi.
Haɓo baya warware azumi. Eh, baya warware alwala kuma baya warware azumi. Ya mun kusa azumin Allah ya kai mu. To in aka yi azumi haka yi haɓo shi sai a gaba babu. Ni ba likita ba ne, amma ban san me yasa ba can. Kawai ni tunani na kamar can ya fi zafi ne, nan kuma me ya zama bai da zafin can, shi yasa ake haɓo a can, nan ba a yi. Ana wa tunanin na leman an gane, amma idan likitoci suna nan, eh.
In zan yi wata 5 a garin nan ba zan yi haɓo ba, amma in dai zan je gida yi sati 3, to kafin nan sati 3 zan yi.
Za ka yi haɓo. To kaji wani ya ce in zai wata 5 a garin nan ba zai haɓo ba, amma ya tafi gida inda akwai zafin, in aka yi sati ɗaya, biyu, uku, sai ga haɓo ya kama shi. Amma ku gane duk da wannan ba na ba ku ansa ba ne na wanda yake masani. An ce wala taqfu ma laysa laka bihi mai ilm. Ita shari'a a addini, duk abin da baka da ilimin sa ba aikin ka ba ne. Kuma shine nake kira ga musamman malamai, malamanmu, an gane, da Allah duk abin da mutum ya san bai da ilimin sa ya kama bakin sa ne shiru ya shiru. Dai ka san baka da ilimin abu, ka kama bakin ka kai shiru ko menene. Amma abin da ka san kana da ilimin sa, sai ka yi bayani. Akwai abubuwa waɗanda masu ilimin su ya kamata su yi bayani akai. In aka shigo abubuwa misali da ya danganci wasu abubuwa ko na kasuwancin zamani ko na wani tsari na hukuma ko sauransu wanda kai baka da ilimin, to ina kalamin babin aula mutum ne ya shiru. Kuma za a zo wani guri wanda za a zo kan harkar likitanci baka da ilimin. Yanzu da likita zai zo sai ya mana bayanin yadda mai haɓo yake, sai ka tara mun fahimta kuma mun gamsu domin harkar ce. Ina fata an fahimta. Da haka ita shari'a ba ta so mutum ya shiga abin da bai da mai ilimi a kansa. Malam, bismillah.
Tambaya nake da shi akan abin da ya shafi ƙauli ko ba'adi. Na zo na sami masallaci an yi sallah kamar sallar isha haka, an yi raka'a uku, sai na zo na samu ɗaya. Kuma su masallacin sai ƙabli ta kama su ko ba'adi. To shi ne nake so a mun ƙarin bayani ni yadda in na gama nawa zan yi nawa ne daban ko kuma abin da suka yi na ya wadatar ba sai na ba.
To ka san da yake muna karatun Muwaɗɗa na Imam Malik ne, mafiya akasarin fatoyinmu na Malikiya ne. Wato abin da yake faruwa shine a Malikiya idan har ka samu raka'a ɗaya a wannan sallar, kamar yadda muka faɗa muku yanzu, man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka min as-salah. In ka riski raka'a ɗaya na sallah, to ka riski sallah. To kuma sai liman yayi rafkanuwa a raka'a ta farko ko ta biyu, to kai kuma baka tashi zuwa ka riski sallah ba sai a raka'a ta huɗu. Kai kuma a wannan raka'a ta hudun ba a yi rafkanuwa ba. To amma a Malikiya ka riga ka samu wannan mai sallah, za ka duk rafkanuwar da aka yi a sallah ta shafe ka. Da haka in ba'adiyya suka yi, kai ma bayan ka idar sai ka yi ba'adiyya. Idan ƙabaliya suka yi kuma za ka bi su a yi ƙabaliya kan nan ka miƙe ka sake sallar ka. Amma abin da yake a Malikiya shi, ina fata fa idan baka samu raka'a ne ko ɗaya a cikin sallar ba, kuna fara da ni, baka samu raka'a ne ko ɗaya a cikin sallar ba, to kuma sai ka zo ka tarar liman yana yin me ƙabaliya ko yana mai ba'adiyya, kai baka samu raka'a ko ɗaya ba, to a Malikiya ba ta hau kanka ba kai. Da haka in suna ƙabaliya kai za ka zauna ne, kai ba za ka me bi su ba, sai sun idar. In aka sallame ya miƙe, suka sallame, kai kuma sai ka miƙe ka kawo raka'o'inka nawa? Guda huɗu ko guda biyu ko guda uku, waɗanda dama duk baka samu kowane a cikinsu ba. In ka idar babu ƙabaliya babu ba'adiyya a kanka don baka samu komai a ciki ba. An gane? Kuma zai faɗa maka na ce ka san nan gurin Malikiya muke. Allah mana jagoranci. Ya yi ko? Na'am.
Malam, mutum ne ya shiga kasuwa, to sai irin masu dako haka sun ɗauko kaya, to har da giya a ciki. Sai ya yi ɓari, ɓarin nan sai ta fantsatsan mashi. Shin wankewa zai ko kuwa yayyafa ruwa ne?
Ya je ya wanke, shi kanshi in bai wanke ba hankalinsa ba zai mai kwanta ba. Yanzu a zo a ce giya a jikinka a ce baka wanke ba, ya za a hankalinka mai ya kwanta? Duk fatuwar da aka baka cewar giya najasa ce ko ba najasa ba ce, ba ka taɓa samun mai nutsuwa.
Natsuwa.
A ce wai ga giwan giya a jikinka, ai bayan wankewan ma sai ka canza rigar.
An gane me nake nufi? Kuma an ɗauki lokaci. Kuma ni ma zan baka shawarar cewar ita kanta rigar a canza ta. A maza a samu wata mai kyau sai a sa, saboda a ce gagiya kai ai abin bai yi ba. An gane me nake nufi? Akwai fatowi, amma ba ka samun nutsuwa, saboda giya haramcinta ya wuce tunanin da muke tunani. Kuma na tabbatar duk mutumin da yake musulmi a ce da shi giya, kai ai abin bai yi ba. Kuma ta fallada maka a jiki cikin rigarka, sai mu ce wallahi in kana da wata rigar kai maza mai ka canza wancan, kai mata wanki na musamman. An gane me nake nufi? Dan kaɗan zuba ruwa ma za ka ɗan ringa jin ɗan abin, sai a je a samu sabulu mai kyau a sa kan na a sa turare, a shanya ta a rana ta bushe, a ji wannan asar na giyar babu a ciki, to sai a samu mai nutsuwa. An gane? Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.